Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu na wakilci na gari, muna muku fatan alkhairi da fatan kuma an yi sallah lafiya, an yi shagulgulan sallah lafiya. A yau shirin namu wato zai karkata akala zuwa ga abin da ya shafi kamsaloli. Don haka sai ka tsaya ka saurara ka ga shin menene ma aikin kansiloli ga al'umma, sannan kuma wanne haƙƙi kansila yake da shi a gurin ciyaman ɗinsa wanda zai kawo wa jama'arsa, sannan kuma menene haƙƙin da wato mutane al'ummar gunduma suke da shi akan kansiloli. Duk a cikin wannan shirin insha Allahu ta'ala za ku gani. Muna sake karo na biyu, muna sake muku barka da kasancewa da mu a wannan gidan talabishin namu na Anat Hausa TV. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu, muna kuma godiya. Wato na karɓi saƙonni a kafin sallan nan da bayan sallah game da mai diwani wannan shiri da ake ta yi na wakilci na gari, ana ta yin shi akan mutum ɗaya kaza kaza da sauransu. An sani wasu ina faɗa anan, wasu kuma bana faɗa. A cewar ya kamata a ce su, tun da dai magana ce ake ta mutane sun fahimta, alhamdulillah, na gode Allah. Tun da magana ake yi ta a bayyana abubuwan da shugabanni suke wa al'umma, to ya kamata su ma shugabannin idan inda suka ɗan samu naƙasu a faɗa, ko kuma a ce a gyara musu ayyukan da suke yi. Duk da mu ba masu wannan me zan ce ne, illa iyaka dai mu muna faɗa. Sannan kuma mutanen da suka faɗi wannan gidan talabishin namu ya karkata ga ɓangaren jam'iyya ko siyasa, na ce ba haka ba ne. Kuma wallahi kun sani, in har na zo na zauna akan wannan kujerar, manta nake da siyasa, manta nake da abin da ya shafi wata jam'iyya. Duk wanda yake yana da alaƙa da mutane, yana da alaƙa da ku kai tsaye, to za mu yi magana akan shi insha Allahu ta'ala. Wannan mai saƙo yake maganar cewa ya kamata a ce kamsiloli suna ɗan motsi, musamman mu kamsilolinmu na Ƙaraye ba a ganin ɗan motsinsu. In ma an ga motsin, bai fi a ga suna raba wa mutane ko yara bal ko jasi ba. To shi ma dai aiki ne na al'umma. Ina ganin alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi akan wannan aikin. Amma dai sai na ga cewa to yana da kyau mu yi magana akan kansilolin a wannan shiri namu, tunda dama abu ne wanda ya shafi al'umma da kuma jama'a kai tsaye. Kamar yadda na faɗa a baya, da mu da muke gabatar da wannan shiri da shugabanninmu da kuma society gaba ɗaya, 'yan Najeriya ne mu, 'yan ƙasa ne, kuma muna tafiya ne akan doka. Rayuwa, muna rayuwa akan doka. Kenan wannan shirin bai ta'allaka akan ya nuna wani aiki na shugaba ko wani a'a. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, ko a wata jam'iyya shugaba yake, billahi azim, in dai har ya amince an turo mana ayyukan da yake kuma mun kai masa takardanmu ya amince, wallahi duk inda aikin shi yake za mu bibiya kuma za mu ɗauka kuma za mu nuna wa duniya. Kar ku manta fa, ku masu kallon mu da bibiyan mu, ku sani fa wallahi ku ne Anat Hausa TV. Dukkanku ku kaddara cewa idan ba ku, to ba wannan tasha. Kowa ya ji a ransa cewa in ba shi, to wannan tashar ba za ta kai inda ta kai a yanzu ba.
Alhamdulillah, muna ƙara muku godiya. To kun ga kenan babu wani dalilin da zai sa mu ɗauki wata jam'iyya ko wani shugaba mu ce za mu yi wani tallan aikinsa ko wani abu. A'a, wanda dai yi wa mutane aiki, tun da dama don ku muke, shi za mu ɗauka mu faɗa. To yau aikin ya biyo ta kansiloli a cikin wannan shiri namu, musamman mu kansilolin Ƙaraye, kamar shi yanda wannan bawan Allah ya turo min saƙo, muna godiya, ba sai na faɗi sunansa da kuma a garinsa ba. Hakikanin gaskiya, ni kaina zan iya cewa na kasa fahimtar inda lamarin nan ya sa gaba. Ban sani ba ko su kansilolin namu ne ba su san ma menene aikinsu ba, ko kuma dai ni ban ma san lamarin ba. Amma fa ban ce ba sa yin abin da ya dace ba ne, ban kuma ce ba sa aiki ba ne, sai dai motsinsu ya karanta a cikin al'umma. Wane ne kansila? Wato shi kansila wani mutum ne, ma'ana shugaba ne na gunduma, wakili ne na mazaɓa a ƙaramar hukuma. Menene aikin kansila? Aikin kansila shine kai ƙudiri, wato motion kenan, ga ciyaman, ko in ce ga majalisa tasa ta kansiloli, domin gudanar da ayyuka. Na farko kwalbati, abu na biyu makaranta, abu na uku shine ruwa na sha da sauran kuma buƙatun mutane da kuma larurori da matsalolin jama'a. Akwai abubuwan da kansila zai iya yi da kansa a cikin aljihunsa a waɗannan kuɗaɗen da ake ware musu. Akwai kuma abin da yake kansila ba shi da iko da ya gabatar da aiki, ba shi da wannan ikon, sai dai ya kai ƙudiri, ciyaman ya zo ya gabatar. To motsin kansilolinmu ya yi kaɗan, ya yi ƙaranci. Shin ko shigar da ƙudure-ƙuduren ne ba? Sannan kuma kansila yana da wani abu: idan ya shigar da ƙudiri, doka fa ta ba shi damar matsawa ciyaman domin a tabbatar da wannan aiki da ya yi. Kuma ba za a ce yau wane ya kawo ƙudurin gundumarsa, gobe ma in ya kawo jira sai an wancan. A'a, su mutanen gunduma, wato mutanen mazaɓa, sun tura kansila ne ya wakilce su domin ya magance matsalolinsu. Ai abin mutanen mazaɓa kansila suka sani, duk wata matsala tasu za su zo su same shi. Zai samu ciyaman, ciyaman zai samu gwamna, daga nan tafi tafi har abin da yake ma shugaban ƙasa. Amma dai a sani, dole ba a hawa sama sai an hau tsani. To fa shi kansila shine tsanin da yake tsakanin al'ummar mazaɓa kai tsaye da kuma gwamnati. To don haka a dokoki da ƙasa ta ba da dama, akwai doka ta ƙasa wacce take, ina ganin Constitution 1999 ne, ya ba kansiloli damar kawo ayyuka da kuma ƙudure-ƙuduren jama'a da sauran abubuwan da suka dace. Yawwa. Da abubuwan da suka dace. To, yanzu akwai mutane da dama da suka ce a bayyana ayyukansu waɗanda ya kamata a ce a kansiloli idan an ga yanayinsu su shigar da waɗannan ƙudure-ƙudure. Billahi azim, da sallar nan akwai wanda muka haɗu da shi a masallacin Idi, muka ɗan keɓe, yake gaya min, "Mai diwani, ya kamata a ce a tunda Allah ya yi muku baiwa cewa idan kuka faɗi magana duniya tana sani, tana ji, ya kamata a ce a gaya wa kansilolin nan akwai abubuwan da suka dame mu a garin nan. Yana da kyau a gaya wa kansilan mu ya yi iya ƙoƙarinsa." Shi ne na ce, to kaga ni kaina ina da abubuwan da ya kamata a ce gwamnati su kansilolin sun abin nan. To amma tsakanin da Allah ni kaina ban ga yanayin motsinsu ba. Saboda ka san aikin kansila ne ya riƙa tara ma jama'a garinsa yana gaya musu abubuwan da aka yi a local government, ma'ana majalisarsu. Na ce to ko an tara dai kila ni karana bai kai tsaiko da za a kira ni wajen taron ba ne ko kuma ba a yi. Kaga dole ne kansila, duk wani kansila na duniya ko in ce na Najeriya, haƙƙinsa ne duk abin da suka tattauna, idan rikodin zai riƙa yi a sati ko a wata ko a ƙarshen wata, duk ya zo i tara mutanen da yake wakilta ya ce to an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, saboda wakilta su yake yi. Shine fa wakili na gari. Kuma doka ta ba shi damar wannan. Na ce to gaskiya ni ban ga motsinsu ba, amma na ce kai kanka shaida ne, in ka kalli ƙofar gidana za ka ga akwai almajirai da suke a zaune, kuma akwai ƙatuwar bishiyar da suke zama su yi rubutu, wani lokacin ma har a nan suke kwana. Sai aka samu akasi, ƙungiya ta gari ta zo ta yanke wannan darbejiya wacce ta haura sama da shekara 40. Ban sani ba, suka zo suka yanke ta. To sai ya zamana su kansu waɗannan almajiran sun rasa gurin da suke a wato zaman rubutu da ranar nan. Sannan kuma idan dare ya zo ya yi, ka sani za ka zo ka gansu kusan duk a kwakwance a farin wata, amma yayyafi ake haka nan za su je wuraren da ya yi musu kaɗan. Na ce to kaga da a ce mun ga motsin kansilolin a wajen kai ƙudure-ƙudure, to kaga tunda abu ne wanda ya shafi al'umma kuma aikin da suke mana kenan, za mu iya shigar da wannan. To amma fa ban ga motsinsu ba, mu ba mu shigar da wanda muke gani ba, yaushe kuma za mu ɗauki wani mu shigar da shi? Na ce ba zai yiwu ba. Amma dai abin da za mu yi dai, mu kira ga kansilolinmu su gane cewa fa su fa an zaɓe su ne don su zama wakilan al'umma, su isar da saƙunan al'umma. Na ce muna da matsalar hanya, kowa ya sani, ga wahala masifar da muke yi ta ruwan sha. Ba a taɓa masifa, ni ban taɓa ganin tashin hankali na ruwa irin na yau ba, na bana kai. Ban taɓa rama ko kun taɓa gani? Ban taɓa gani ba, ban taɓa gani ba. To amma kaga ai ina za mu ɗunguma mu je mu kai kukanmu wajen kansila? Wajen kansila za mu je mu ce to ga abin da za a yi mana, ya shigar da ciyaman. Za mu koma mu ƙara har dai Allah ya tabbatar. Muna da matsalar ruwa, muna da matsalar hanya, muna da matsalar masallaci, muna da matsalar makarantu. Kai, inna da matsalolinmu sun yawa. To gurin wa za mu je tunda ba mu ga motsinsu ba? Abin da nake kira ga kansilolinmu da kuma mutane, mu sani dukkan mu gabaki ɗayanmu a kan doka muke. Yana da kyau abin da zan yi kira ga mutane, a maimakon a dinga turo min saƙonni irin wannan, to kamar mutane ɗaya biyu haka su su zo su yi bayanin a wannan tasha tamu. Ku zo da kanku ku yi bayanin kafin ma, tunda waƙa a baki, ko da yake ni ma na isa in faɗa, tunda ni ma wakilta ta ake, kuma ni ma wakili ne na jama'a, ku ne mu, mu ne ku. Yana da kyau dai kansilolinmu su ɗan motsa. Alhamdulillah, kansilan Turawa Honorable Ali M Sale, Allah ya saka masa alkhairi. Shi gaskiya na ga motsinsa kwanaki, ba wai don yana wakiltar mu ko don ba, to ba ko kuma muna jam'iyya ɗaya ba. Kamar yadda na gaya muku, in na hau wannan kujerar, wallahi mantawa nake da jam'iyya ko siyasa. Amma dai abin da nake gani, ya yi abin a yaba masa, ya yi ƙoƙari. A kwanakin bayan mun gan shi yana raba wa 'yan makaranta marayu uniform da kuma littattafai, kayan karatu. Allah ya saka masa da alkhairi. Duk da ban ƙara ganin wani abun ba, amma dai shi ɗin ya yi. Sannan kuma kullum da sallan nan, babbar sallan nan, ya aiko min da ₦1,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga yayi abun a zo a yaba. To yayi motsi. Jama'a, magana fa muke ta gaskiya, waɗanda suka yi wa al'umma aiki. Aiki ne fa.
Aiki ne na al'umma kuma yayi, kuma mun yaba, mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a cikin kansilolinmu ina ga na nemi wajen mutum biyar ko shida ne akan ina so in tattauna da su akan matsaloli na al'umma. Wallahi tallahi ba su bani dama ba, ba su bani dama ba. Akwai kuma wasu wakilai ne na jagorori, tun bara nake so in yi magana in tattauna da su akan matsalolin jama'a, sun ƙi yadda su ban damar wannan. To amma shi wannan Malam Aliyu M Sale, a ranar da na kira shi na ce ina so in tattauna da shi, ya ce to duk lokacin da na samu dama in zo. Kuma na zo na same shi har gidansa na kansiloli, muka tattauna da shi lafiya lau, muka gama. Lokacin da za mu taho ya anshi akawun ɗina, bayan kwana 3 sai gashi ya tura min da ₦3,000. Kaga ai abu ne wanda yake yayi abin alheri na a zo a gani, tunda ya tsaya ya saurari mu, ya tabbatar da cewa mu wakilai ne na jama'a, muna watsa wa jama'a abubuwan da gwamnati take yi, su ma kuma muna faɗan saƙunan su mu kai wa shugabanni. Amma bayan shi wallahi tallahi babu wani kansila da zan ce wai gashi. Akwai waɗanda ma kamar inda ka san ma maula ake musu, wallahi akwai waɗanda idan ma ni na kira su a waya ba sa ɗauka. Kamar zan ce ku bani wani abu, ai duk abin da za a yi bana buƙatar wani abu. Duk wani program da zaka ga na yi sai na tanaje shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Wallahi akwai shirin da idan na fara shi, wallahi wani ina kashe 50,000, 30, 20, amma ban taɓa cewa wani ban gudunmawa ba. Transport ɗina, editing ɗina, zirga, duk komai aikace-aikace na ni nake yin abuna da kuɗina, ba cewa nake wani ba ba. Amma ku tambayi kansilan mu Honorable Ali M Sale, lokacin da muka tattauna da shi akwai abin da muka ce ba mu wakili ne na jama'a, mu ma kuma wakilai ne na jama'a da muke haskawa duniya abubuwan da ake, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Har gobe za mu ci gaba da yabansa, kuma yayi abin a zo a gani. Amma dai a ƙara ƙoƙartawa, a ƙara ƙoƙartawa. Mutane suna da damuwoyi da matsaloli, yana da kyau a ƙara kawo motion, kuma mu ma mutane mu riƙa zuwa muna bibiyar su, ba zuwa musu ido za mu ba, ba zuwa musu ba wai abun nan me zan ce, ba gazawa ba ne don an ganka a ƙofar gidan shugaba, ba gazawa ba ne, ba kuma tozarta ba ne. Ai dole ka je wajen shi domin ka kai mai ƙuduri. Ya kamata mu ma mu riƙa irin waɗannan abubuwa, a riƙa samun su, tunda su wakilai ne, to mu ma mu zama wakilansu, tunda wakilansu ne mu, mu je mu tunasar da su abubuwan da ba su sani ba. Wannan shine gaskiya, ba irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen ba. To sai abu na ƙarshe, akwai Honorable Bilkisu Aminu. Ita ma dole wannan gida ya mata godiya da kuma jinjina. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya ƙarfafe ta. Wato ita wannan Hajiya Bilkisu Aminu, wato Tangaran, wato advisor ce mata kansila. Ina ga kafin sallan nan ta turo min da saƙo na ₦5,000. Bayan kwana 2 ko uku sai kuma ta turo wani wanda ni da ban ma kusan zan ce muna dai wucewa ne haka. To sai gashi aka bani 10,000, aka ce wai in ji Tangaran. Na ce ah, to kuɗi ka san yadda kuɗi suke, sai da na fara riƙewa tukuna. Na ce ah, kuma waje na ta zo, waje na aka aiko ka? Ya ce i. Na ce to, sai na sa kuɗi a aljihu. Bayan ya tafi sai na kira ta a waya, na ce ranki ya daɗe, na ga saƙo, Allah ya saka da alheri. Ni ina jiran cewa ta ce a'a ba kai, saboda a can ta bayar a kawo min 5,000. Sai ta ce ba ni ba ne. Sai ta ce a wallahi mai diwani ai haƙuri, abubuwan sun yi yawa, gashi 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 gashi.
Na ce to Allah ya saka mata da alkhairi ita ma. Nan take aka rarrabawa waɗanda suka kamata. To kaga wannan ma aiki ta yi na jama'a wanda kuma ya kamata a faɗa. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan a ƙarshe, da Allah mutane, ina so mu zama alƙalai na adalci da kuma gaskiya. Kunu qawwamina bil qisti, haka Allah ya ce, shuhada lillahi walau ala anfusikum aw walidaini wal aqrabin, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Haka Allah ya ce, kunu qawwamina bil qisti. Allah ya ce ku kasance masu tsayawa tsayin daka akan gaskiya. Shuhada lillahi, ku zama shaidu dan Allah, ku dinga yin shaida dan Allah ta kirki ko kuma wacce kuka san za ku bayar. Walau ala anfusikum, ko da akan kanku ne abu ya zo, ku faɗi gaskiya. Aw walidain, ko iyayenku, wal aqrabin, da kuma makusantanku. Duk kowaye, in yakun ganiyan aw faqiran, ko talakawa ne gaskiya ta zo a kansu, ku faɗa. Ko masu kuɗi ne gaskiya ta zo a kansu, ku faɗa, in ji Allah. Fallahu aula bihim, Allah ya fi ku kusanci da su. Ma'ana idan talakawa ne kuna tausayin su, idan kuka faɗi wannan gaskiya za ta jefa su cikin matsala, to ku faɗa, Allah ya fi ku tausayin su. Idan kuma masu kuɗi ne kuna ganin idan kuka faɗi wannan gaskiyar za su daina baku abin da suke baku, to Allah ya fi ku kusanci da su, shi zai ci gaba da baku. Don haka gaskiya ɗaya ce, kuma gaskiya muke faɗa, kuma ba ma wannan shiri don wani ya ji daɗi ko kuma wani ran shi ya ɓaci. Muna yi ne don al'umma, Allah ya samu dace. Don haka ku ci gaba da turo saƙo a wannan namba da kuma email ɗinmu aliyunasiru82@gmail.com. Muna ganin saƙunan ku kuma insha Allah muna jin daɗi, kuma za mu ci gaba da faɗan abubuwan da kuka rubuto mana. Allah ya saka da alkhairi. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu ta Anat Hausa TV. A yi mana liking da comment da subscribe da share ma domin jama'a su amfana. Sannan kuma kamar yadda muke faɗa, duk waɗanda suke da wani jagora jajirtacce wanda yake wa jama'a aiki za su iya rubuto mana a wannan namba ko a wannan email, mu kuma za mu je mu ga ayyukan da yake. Assalamu alaikum warahmatullah.